Akwai ababen da suka faru kwanan nan wanda yake da alaƙa da Nijar da Najeriya. Ban yi magana ba saboda dalilai masu yawa. Kuma cikin maganganun da 'yan uwa suka yi akwai kifaya sun isan mun. Amma yanzu da zan yi magana, abu guda huɗu nake so kawai in faɗa. Abu na farko, shugabanninmu a Najeriya, in na ce shugabanni duka kowane ɓangare, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da jami'an tsaro da kowane ɓangare, in dai an naɗa maka shugaba, kai shugaba ne, da 'yan siyasanmu su yi ƙoƙari su riƙe nagarta guda ɗaya. Nagartar ita ce su yi ƙoƙari sanda duk za su faɗa ma 'yan ƙasa wani abu, su ya zamanto maganar da za su faɗa ma 'yan ƙasa maganar ta zama haka take. In sun ce e, to in an tafi 'yan ƙasa su ga e ne. In sun ce a'a, 'yan ƙasa in an tafi su ga cewa mai a'a. Wannan nasiha ne, wannan kira ne, wannan shawara ne ga shugabanninmu. Ku yi ƙoƙari ku dawo da ƙimar ku da martabar ku, ko za ku yi kowane irin abu. To wannan abun ku yi ƙoƙarin ku tsare shi wajen alaƙar ku da 'yan ƙasa. Idan za ku faɗa musu magana, ku yi ƙoƙari ku faɗi magana tsayayya. In kun ce e ga 'yan ƙasa, maganar ta zama e haka ne. In kun ce a'a, maganar ta zama a'a ba haka ba ne. Saboda wannan ne zai sa dillan da kuka faɗa ma 'yan ƙasa magana, in kun ce e, 'yan ƙasa za su yadda cewa e da gaske e ɗin ne. In kun ce a'a, 'yan ƙasa za su gamsuwa. Domin wancan da ya yi magana, maganar ta zama shubha a Najeriya. In kuka lura, daga cikin rashin tsayayyar magana, idan an yi magana shi ke sa wani ya ɗauko magana daga wata ƙasa ya faɗa, sai ta zama rikici ga 'yan ƙasar. Ni wannan nasiha ne da dukkan shugabanninmu da 'yan siyasa da kowa su ji tsoron Allah. Wannan nagartar ƙwaya ɗaya su yi ƙoƙarin su tsare ta, su riƙe ta. Sawa'un jami'an tsaro ne, sawa'un kowane ɓangare ne, su yi ƙoƙari wannan nagartar su riƙe ta. In za su faɗa ma 'yan ƙasa wani abu, su yi ƙoƙari su faɗa masa abin da yake da gaske haka abin yake. In kuma sun ce a'a ba haka abin yake ba, su yi ƙoƙari abin ya zama da gaske ba haka abin yake ba. Kas su ce ba haka abin yake ba, 'yan ƙasa su bi su gane abin haka yake. Kas su ce haka yake, 'yan ƙasa su bi su gane ba haka abin yake ba. Wannan nasiha ce. Magana ta biyu ita ce maganar abin da ya shafi tsinuwa, wanda kafin wannan lokacin na san wanda suke bibiyar social media sukan ga akan yi wasa da shugaban Najeriya da kowace irin siga ta comedy. Haka ne? Kaga an sa kaya irin nashi da shiga irin tashi da kwalbar giya da waye da waye, wanda a nan Najeriya ba ka samun wasu na yin irin wannan ga wancan shugaban, ba ka samu. To ba wannan nake son yi magana akan shi ba. Da wannan hadisar ta faru, sai aka samu wani adadi na mutane sun taru, banda an tayo tsinuwa ga shugaban ƙasar Najeriya babu abin da suke, wanda mu kowa ya san mawƙifinmu wajen ayyana mutane a tsine musu cewa ba mu yadda ba, wannan ya saba ma addini. To abu ɗaya dukkan mutanen Nijar ya kamata su riƙe, da shugabanninsu da malamansu da kowa. Da Allah, shugaban Najeriya musulmi ne ko kafiri? Musulmi ne. Maganar da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, musulunci yana da ƙasa ne ko boda? Idan an ce innamal mu'minuna ikhwatun, ana nufin musulmin Najeriya shine kaɗai ɗan uwan musulmi, ko ana nufin duk inda musulmi yake a duniya ɗan uwan musulmi ne? To in ko musulunci bai da boda, maganan al-muslimu akul muslim, musulmi ɗan uwan mai musulmi ne. Maganan innamal mu'minuna ikhwatun, mu'mine ƴan uwan wa? To ku kaddara, su kaddara cewa ko da kuskure shugaba Tinubu yayi a matsayinsa na musulmi, wannan ukuwa imaniya din akwai ta. Ya kamata a ce su taru ne su yi masa addu'a ta fatan alkhairi, ba addu'a tawa ba ta tsinuwa gare shi. Yin addu'a ta tsinuwa ga wani, wannan yana nuna cewa wallahi baka masa fatan alkhairi kamar yadda kake wa kanka. Saboda me?
Ko ba komai, ga wanda ba su san ma'anar tsinuwa ba, daga ran da ka buɗe baki ka ce Allah ya tsine ma wani, abin da kake cewa Allah ya cire imani da tausayi da jin kai a zuciyar shi, sannan Allah ya sa ya shiga wuta ya dawwama a wutar. Domin alla'anu a lugar Larabci shine at-tard wal ibadu min rahmatillah, kora da nisan ta mutum daga rahamar Allah. Domin a shedan ba shi Allah ya fara tsinewa ba, yace wa inna alayka la'anati, Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. To ma'anan tsinuwa kenan fa shine Allah ya kori mutum ya nisanta shi daga rahamarsa, ya sa rashin tausayi da jin kai daga zuciyarsa. To sai ku auna, in dai musulunci ya fi ƙasa, ƙasa ba tafi mai ba musulunci. A matsayinsa na ɗan uwanku musulmi, ko da kuskure kuka gani, yana da wannan haƙƙin na yi masa addu'a ta kirki, ba addu'a ta tsinuwa ba. Ba wanda zai zo ya shiga mota yana tafiya a cikinta, ga direba yana tuƙa mota, sannan yana kallon direban yana tsine mai, yana cewa direba Allah ya tsine ma albarka. Ka kusan in fasinjojin ciki suka yi haka, to wannan fa kwatankwacin wani lokaci irin fatan da muke wa kanmu kenan. Shugabanni su suke riƙe da sitiyarin wa ƙasar, amma kuma muna musu addu'a muna cewa Allah ya cire tausayi da jin kai da rahama da gawa, Allah ya nesanta su daga rahamar shi gaba ɗaya. Wannan shine abin da muke wa kanmu. To wannan abin da aka yi na a samu wasu mutane su taru su je ofishin jakadancin wata ƙasa, shi yana musulmi, ko kuna musulmi, sannan kuma kuna masa wannan mummunan addu'a, wala wannan abu ne da bai dace ba, ba daidai ba ne. Ku auna ku gani a babin ‘yan uwantaka ta musulunci da addini. Sannan abu na uku, duk yadda muke ganin Najeriya tana cikin matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, wallahi ta fi Nijar sauƙin rayuwa.
Na'am, sosai sosai.
Eh?
Na'am.
Shekara nawa da ya wuce, Malam Usman, da muke zuwa Gaya nan biyu dai kai biyu ko? A daidai lokacin da muke zuwa, ruwan da muke siwa nan ₦100, irin wannan Mr. B da faro wata, wala mun tsallaka Nijar ₦500 muke sayan shi a kuɗin Najeriya. Amma ku duba ku gani, yanzu ya kai 2,500 ko wannan ƙwaya ɗaya a katan ɗin, ba katan ƙwara ɗaya. An gane? So wancan lokacin kenan. Amma tare da haka ku duba ku gani yadda suke jin cewa ƙasarsu ce, shugabanninsu ba su yadda a fito a aibata musu ƙasa ba ko aibata musu wa shugabanni. Kuma na tabbatar da duk wanda ke shiga Nijar ya fita yake shiga Najeriya, wallahi har yanzu yadda kake ganin abubuwa sun zama matsaloli ta fuskar tsadar rayuwa, wallahi har yanzu Najeriya tana da sauƙin ababen rayuwa sama da Nijar. Hatta man da kake ganin yayi tsada ya kai wannan kuɗin, ka je ka bincika ka gani nawa yake a can. Mota wannan mutum zai siya, sai ka ga kuɗin da za ka yi mata na takaddu a can ya kusan kai kuɗin motar. Ka je ka bincika in baka sani ba. Abu na ƙarshe da zan rufe wannan gaɓar da shi shine shi wancan shugaban da ya zo, shi shugaban ƙasa Tani da ya ba da labari, in kuka lura asalin sos ɗin labarinsa fa ya ce wasu mutane ne da suka kama 'yan ta'adda daga kurkuku suka ba su labari. Ba nan ba ne sos ɗin labarin? To dan Allah, ya za a yi ka kama ɗan ta'adda a kurkuku ya baka labari, kuma sai ya zamanto shine sos ɗin wa labarinka? Duk wanda suka zo suka yi ta kai komo, asalin duk labari a ƙa'idan malaman hadisi ƙarya ne, sai an samu dalilin da zai yi mai zai tabbatar da shi. In ba haka ba, waɗanda suke ɓangare na ilimi, ina amfanin ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu? Ina amfanin ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu? Ina amfanin kissar Annabi Sulaimanu da alhuda da ya zo ya kawo labari, da ya gama sai ya ce masa sananzuru asadaqata am kunta minal kadhibin, za mu bincika. Ina amfanin wannan? Ina amfanin wannan?
To asalin duk labari idan an bayar da shi labarin ƙarya ne, sai an samu dalilin da zai tabbatar da shi, ita ce ƙa'ida. To yanzu cikin maganganun da aka yi da Malam Nuhu Ribadu, ya ce ya ba 'yan jarida dama guraren da aka ce an kawo turawan nan an ajiye abu a bincika. Yanzu 'yan jarida muke jira, tun da akwai su a ƙasar nan ko? To su tattaka su ji, in sun gano mai jan kunne daga Faransa ya zo, sai su zo su faɗa wa duniya sun je guri kaza sun ɗauko, sun je guri kaza sun ɗauko. Ni dai yanzu ba zan yi dogon ta'aliki akan wannan ba, saboda sai sun ɗauko, kuma wasu sun fara ɗaukowa daga nan yankin Sokoto da aka ce a kai su, hatta garin da aka faɗa ko dajin da aka je an faɗa duka yanzu akwai rahotannin an je an bincika sunan wajen ma babu, kuma an ce akwai. To amma kullum maganar da nake faɗa, na ce ƙiyayyen mu da shugabanni da yadda muka cire tsammani daga gurinsu ya sa ba ma tsoron Allah, ba ma iya musu adalcin da wani lokaci in ba ka saba wa majalisinka ba fa da haka za ka ga kullum ɗabi'ar da muke so ko in an zo kai ka ta faɗan sharrin mutane. Ba haka ba ne? Wani gurin in ka je in kana faɗan alherin da wani shugaban yi ko ya tabbata yayi, kana kallon fuskokin mutane za ka ga ba daɗi suke ji ba, don me kake faɗan alherin? Asali ya kamata kai ta faɗan sharrin ne suna kabbara. In an tashi a jana ba da labari ana ci ai ko ba komai yau malam ya ci ubansa a wajen karatu. Haka suke so. To wannan rashin adalcin ne ya kai maga wasu in an faɗi magana su yi haƙuri ma su bi diddiginta su bincika ba sa iya. Kuma wallahi na sha faɗa maganar da annabi ya ce la tu'addunna huquqa ila ahliha yawmal qiyama, wallahi in za a dawo muku da haƙƙin ku wanda suka ɗauka, billahi alladhi su ma sai an dawo musu da haƙƙin ku a kansu. Allah ce wa alƙiyama al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, la zulma al-yawma. Kun ɗauka cewa shugabannin ne kaɗai in suka yi zalunci Allah zai yi kisasi a dawo musu, a dawo muku da haƙƙin ku, ku in kuka zalunce su Allah ba zai yi kisasi ba ya dawo da haƙƙin gare ku. Kuna tsammanin haka Allah zai? Idan ku haka Allah zai yi, ku su zalunce ku a dawo muku da haƙƙin su, haƙƙin ku, ku zalunce su kuma kun yi mai kun ci banza. Ina maganan la zulmal yawma? Wallahi babu. To kayi ƙoƙari yadda kake ganin shugabanni suna da haƙƙi akan mutane, muna da haƙƙi akan su, su ma suna da haƙƙi akan mutane. Abu mafi ƙaranci da ya kamata a ce mutane suna kiyayewa na haƙƙin shugabannin wanda ya gagari mutane ma kiya mafi yawanci shine addu'a ta alkhairi. To ko wannan din ma ba ma iya, sai dai addu'a ta sharri ita muka iya. Tunda ko abin da ke fitowa daga bakunan mu na sharri ne ba sai da yadda hali ba. Wannan shine saboda ka asalin duk labari ƙarya ne, sai an samu dalilin da zai tabbatar da shi. Wannan shine asali al'aslu. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da ta shafi Sanata Jibrin Barau Maliya, DPS D D A DSP ko D haka na faɗa DSP ko to DSP, wanda ya jagoranci wato kai ƙuduri majalisa da kansa. Wannan ƙudurin da ya jagoranci aka kai majalisa don a kafa abin da ya shafi Northwest Development Commission, wanda kuma da izinin Allah wannan ƙudurin ya samu karɓuwa aka kafa, wanda yana nufin ma'aikatar raya arewa maso yamma. Wannan ma'aikatar raya arewa maso yamman da shi Sanata Jibrin Barau Maliya ya jagoranci kai ƙuduri majalisa aka kafa ta, wanda da ya jagoranci kai aka kafa ta, bayan an kafa ta sannan abu na biyu aka zo aka ainihin wato kafa mata shugabannin da za su jagoranci wannan Northwest Development Commission ɗin nan. To su shugabannin nan da ya sa ya yi tunanin bari ya kai ƙuduri a kafa wannan ma'aikatar wacce za ta lura da abin da ya shafi raya arewa maso yamma, Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Yanzu magana ce ake ta duk wani wanda ke kishin arewa ya tashi ya ma arewar wani abu a aikace ba surutu ba. Maganan surutu an daɗe ana wa irin wannan abin da shi Sanata Jibrin Barau Mali ya yi a aikace wajen kai ƙuduri.
Da yadda da ƙudurin da kafa ita wannan ma'aikatan da kuma zaɓo waɗanda za su shugabanci ma'aikatan don ci gaban wannan yankin. To waɗanda aka ɗauko don yin haka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa musu, ya ba su ikon tashi su yi abin da ya kamata. Abu na uku, wannan ma'aikatar da aka zo aka kafa ta, an mata bajet ɗin kuɗin da ya kai naira biliyan 500 da wajen 90. Naira biliyan 500, biliyan bilba ba biliyan bilba, kusan rabin tiriliyan da wani abu. Aka tashi aka je aka yi wannan, shi Sanata Jibrin Barau Maliya yi wannan fafutukar, aka kafa wannan kwamishin ɗin, sannan aka zaɓo shugabanni, sannan aka yi mata budget ɗin da aka sa kuɗi sama da rabin tiriliyan don aikin da ya shafi wannan yankin. Sannan abu na huɗu cikin ababen da ya kwanan nan, ya ɗauki nauyin ɗalibai wajen 70 wanda za su tafi ƙasashen waje don su je su yi karatu daga arewa, kuma galibinsu, ko in ce maka duka 'ya'yan talakawa ne ya ɗauka. Ya je airport yau ya kafa ya tsare sai da ya tabbatar ɗaliban nan sun tafi, kuma karatun da za su je yi, la'akari da yadda ƙasar take, ba karatu ba ne da in sun dawo aikin gwamnati za su yi, karatu ne da in sun dawo yana da alaƙa da kafa sana'o'in da za su yi wanda zai taimaki ƙasar, wanda kun san daga cikin ƙalubalen da yankin nan yake fama da shi akwai wannan matsalar yanzu. To kuma hatta abin da in sun dawo ɗin daga waɗannan karatuttuka za a yi yanzu na duk abin da kowa yi na karatu don a dafa mai a wannan ɓangaren, shi ma wannan abin a shirye yake, an riga an gama shi. Saboda haka wannan abin da shi Sanata Jibrin Barau Mali ya yi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma a matsayinsa na shugaba, mu sani cewa duk lokacin da shugabanni suka ɗauko irin wannan aikin na alkhairi, suna da haƙƙi a kanmu wajen yi musu addu'a da ƙarfafa su akan wannan abu. Sannan abu na biyar, raguwar sanatoci ‘yan uwansa, abokan aikinsa, yana da kyau kowa ya motsa. Yanzu arewa aiki take buƙata, ba surutu ba, ko kuwa? Shi dai yanzu ya kai ƙuduri majalisa, an yi mai, an yi wannan, an zo an ware kuɗi sama da rabin tiriliyan an sa a ma'aikatan nan, an ɗauko waɗanda za su jagoranci wannan. Ya zo ya ɗauko ɗalibai wajen 70 lokaci ɗaya wanda ya ɗauki nauyin su je ƙasashen waje su yi karatu. To yana da kyau kowane abokin aikinsa, sanata ko kuma ɗan majalisa ne wanda ke wacce, kafin mutum ya bar kujerar, ya kamata in an dawo yankinsa a nuna a ga abin da ya yi wa mutane na taimakonsu. Da haka muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, da kuma duk wanda sautinmu ko saƙonmu yake kai masa, ya saka Barau Maliya cikin addu'a. Allah ta'ala ya riko da hannunsa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa. Wayannan ayyuka da ya ɗauko na alkhairi dangane da taimakon mutane, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa tsawon rai, sannan Allah ya ƙara mana irinsu a wannan arewar yanzu, wayanda zai zamanto tunanin su gina irin wayannan abubuwan da gina al'umma. Da haka ‘yan uwa, a sashi cikin addu'a. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.